Wato Binta, babanki taurin kai ne da shi kamar ɗan jaki.
Ha? Kaka, taurin kai kuma da shi?
Ana magana.
Kai?
Kin sani ne? Kullum sai ya shigo gidan nan da kumburarren kai. Kullum an ji mashi rauni. Sai in mun neman mashi magani mun sa mashi, sannan mu ɗan samu sauƙi. Da ni da kakanki abun yana damun mu. Amma to ya za mu yi?
To, ai ko dai kaka, wannan labarin nan da kika bani bai taɓa bani ba.
Aikin san uba ba zai gaya ma ɗan shi ƙuriciyar shi ba, sai dai uwa da ta sani.
Na yi kewan mahaifiyata.
Ha a a a a, na fiki. Mahaifiyarki Binta, mutumiyar kirki, mai mutunci, mutumiyar arziki, Allah ya ji kanta.
Amin.
Bari in gaya miki, kakanki yashi yake kiranta, duk da bai taɓa haihuwar ya mace ba. Ni ma na yi kewanta. Shaƙuwar mahaifiyarki da babanki ya sa mahaifinki ya zama mutumin kirki. Tana da hankali, ɗabi'un shi duk suka canza. Binta, Allah ya sake ma ki gaje ta.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
Ki ko da yaushe sai ki zo ki ɗauko yarinya nan ki matse ta a jikinki. Fi sabilillah, sai ka ce wata ƙaramar yarinya.
Ina ba ta labarin mahaifiyarta ne.
Wai hira me kuke ne?
Ina ba ta labarin mahaifiyarta ne da kuma halinka.
Halina kuma?
Eh. Rayuwarka ba? Ai ka san in mu ne yau ba mu ne gobe ba.
Mama kenan. Kinga Binta.
Ha?
Wannan duk magana da mama take yi, ki ƙyale ta kawai.
Allah sarki.
Wai kin sha magani?
Eh, ta sha, na bata.
Kin bata? To yayi kyau. Ya jikin?
Na gode. A alhamdulillah.
To masha Allah, haka nake son ji wallahi.
Allah ya maka albarka, na gode.
Amin. Haka nake son ji.
Na gode. Ya gana ku da sarki?
To, an gana, amma kuma yana nan yana ta ƙoƙari domin ya shawo kan mutane.
Masha Allah. Kamar yaya to?
Game da ilimin nan.
To ai haka nake so in ji ko? Ai kaga ilimi yanzu ai shine gaba ko kuwa?
Sai dai mama, tsakani da Allah abun ne kamar da wuya, wai gurguwa da auren nesa.
A'a.
Kin san ka wayarwa da mutum kai ya gane muhimmancin shi wannan abun shine yake ba yallaɓai wahala.
Ai ba wani wahala in an dage. To baka ji ana cewa a yaƙi jahilci ba? Zama da jahilci yana da amfani ne a duniya? Baya da shi. Kuma ma ilimin 'ya'ya mata, Musa, ai ilimi ne, saboda 'ya mace ita ce wa duniya.
Gaskiya ne.
Idan ka karantar da 'ya mace ilimi guda ɗaya, ka karantar da duniya.
Haka yake.
Saboda mata suke haihuwa, mata ke zama da 'ya'ya a cikin gida.
Ai in ka ilimantar da mace kwara ɗaya, tamkar ka ilimantar da al'umma ne.
To shi na faɗa maka, yanzu a ce mu da mun yi ilimin nan, ai mu ma ka ga da mun amfani. Dariya na baka?
Mama kenan.
To a lokacin da su Sardauna suka yi karatun ba muna tare ba?
Gaskiya ne.
To ba su yi ilimin ba?
An ce lokacin fa a cikin abu na ake tura ku.
Ni A faifai ake sawa a sa dutse a kare ni.
Ƙarƙashin gado. Wasu kuma a cikin rumbu ko haka ko aka ce.
To ka gani, ka gani, amma abin da nake so da kai, yarinyar nan Binta, ko bayan raina ka tsaya da iliminta don Allah. Ina gaya maka, don Allah ka tsaya ka tabbatar da yan nan ta yi ilimi.
Ta ai ne buri na kenan in ga cewa na inganta rayuwar Binta, kada a zo a haihuwar guzuma uwa kwance.
To ka gani.
Ya kwance. Ni ban yi ilimin nan ba, ita kuma gata ta taso ba ta yi ilimi ba.
Ka gani ba daɗi.
Kin ga za ta shiga gidan mijinta ne tamkar jaki ne da kayan littattafai aka.
To nan Wallahi nan gaba ma sai da shayin sai da ilimi.
Ya saba kaya ne a kai shi, amma bai san me a kai ba.
Ina tabbatar maka.
Binta.
Na'am baba.
Wai yaushe ne ma kika ce min za ku rubuta jarabawa ku ta ƙarshe?
Shekara mai zuwa ne.
Shekara mai zuwa?
Eh.
To. To Allah ya sa muna raye.
Amin.
Allah ya sa muna raye.
Baba. A duk lokacin da na yi wa kaka maganar mahaifiyata, sai in ga tana kuka. Hakika ina so in sani.
Binta.
Na'am.
A lokacin da aka haife ki, Mahaifiyarki ta kasance ko ɗaukan ki ba ta yi, ko shayar da ke nono ba ta son yi. Sai ta shiga ɗaki ta kulle kanta, ba ta son yin magana da baƙi wanda suka zo yi mata barka. Abin nan har yana matuƙar ɓata min rai. Amma daga ƙarshe da na yi bincike sai na gano cewa ba ta da lafiya ne.
Rashin lafiya?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin rashin lafiya ne?
Binta, iskokai ne.
Iskokai?
Ƙwarai kuwa. Na yi ƙoƙarin neman wa baiwar Allah nan magani. Har gurin Sani mai magani na kai ta. Ya ba mu maganin gargajiya. Abubuwan har sun yi sauƙi. Bayan wani lokaci kaɗan suka taso mata. Haka ne ta yi ba yadda zan yi. Na zura sarautar Allah ido.
Hakika ina kewan mahaifiyata. Na so a ce na girma da ita.
Allah sarki, Binta kenan. Ni kaina ina kewarta. Irin rahar da muke yi tare da ita. To amma ba yadda zan yi da ikon Allah. Haka Allah ya hukunta. Kuma a gaskiya ina matuƙar son mahaifiyarki fiye da yadda kike tunani. Domin ita ta bani jarin ma da na zuba nake shayi. Ta ce ba ta yarda ta zama bazawara ba ko kuma in bata gwauruwa sakamakon wani ciwon baya da nake fama da shi. Amma ba yadda zan yi, haka ne haƙuri da ikon Allah. Allah sarki. Binta, sau da yawa idan na kalle ki, wallahi tuna min kike da mahaifiyarki. Allah ya ji kanta.
Yawwa, kaga in je wurin nan a kawai yanzu in je in dawo in karɓa kuɗi na. Kaga lemon nan ma automatic ne, ina taɓa ta kawai ta sako ƙasa.
Bature.
Ah, Binta, ina fata dai lafiya lau.
Lafiya lau, Sa Bature. Dama ina so ne in yi maka wata tambaya.
To yarinya Binta, ci gaba da tambayanki.
Dan Allah, ka san wani cuta da ake kira da cutan iskoki, sannan kuma da abin da ke haddasa shi?
Binta, kin san Bature mutum ne mai ilimi. I am very computerizing and washin buran. Kin gane? Ɗimbin ilimi garan. Ah, kin gane ko? Ah, wato ita wannan cuta aljanu ne suke kama mata ko su kama ƙananan yara. Idan suka kama su sai su ta yin waɗansu ɗabi'u. Kai har ma sukan haihu, in sun haihu su ƙi ainihin jariran nasu. A wani lokutan ma har su rasa rayukansu.
Dama ko ka san cewa mahaifina ya bani wannan labarin cewa mahaifiyata ta kamu da wannan cutan bayan haihuwata. Hakan ma har yayi sanadiyyar rasuwanta.
A wasu lokuta aljanun ne suke shafan matan sai su yi masu wannan illas. Kin gane?
Amma akwai maganinta?
Eh, Allah shine maganinta. Amma idan kika samu waɗansu masu maganin gargajiya sukan magance, wasu na warkewa, wasu kuma ba sa warkewa.
Kai, amma
Kina ji Binta, abinda za a yi, kin gane? Ina sauri ne. Ina so zan je wurin wani taro ne da ake yi. So ya kamata in yi sauri in je in dawo. Kada in ɓata lokaci a nan gurin.
To shikenan.
Eh, to sai an jima ko? Eh, to madalla. Yawwa.
Yana kina wani tafiya da ƙyar da ƙyar ne?
Ke na gaji. Duk abubuwa da muka yi yau, ai ya zama dole.
Yana ciki.
Ah, Bero, Binta.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina za ku haka?
Wallahi dama gunka muka zo.
Gurina kuma? Allah ya sa lafiya ne.
Ai dama wani tambaya ne muke so mu yi maka. Wai da Allah ka san ma'anan iskokai?
Isme?
Iskokai.
Eh malam, iskokai. Saboda an bani labarin cewa su ne suka yi sanadiyar rasa ran mahaifiyata. Shi yasa nake so in sani.
Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Abin da nake so da ke Binta, zan yi bincike akan kalmar, in ya so zuwa anjima sai in muka haɗu sai in sanar miki.
To shikenan.
Me ma kika ce kalmar?
Iskokai.
Ok, iskokai. Insha Allah ba zan manta ba. Zan muku bincike a kai.
To mun gode.
Shikenan, sai an jima.
Kawai mu koma a shi.
Har da na tambayi saboda hankalina ba zai kwanta ba.
Ai yanzu kawai ma in ya ba mu amsa sai mu san ma'anan shi kawai ma. Sai mu ga inda za mu yi.
Ƙofa dai. Ƙofa dai. Ya aiki?
Lafiya lau.
Sannunku.
Sorry da.
Wato Binta, na yi bincike akan mutuwar mahaifiyarki. Na gano ba iskokai suka kashe mahaifiyarki ba. Cutar postpartum depression ne ta kashe mahaifiyarki, wato cutar damuwa. Mutanen ƙauyen nan sukan ɗauka wannan cutar cutar iskokai, kuma ba cutar iskokai ba ce. Cuta ce da mace take shiga a yayin da ta haihu. Tana shiga damuwa sosai. Sa'an nan wasu daga ciki su ƙi shayar da yaransu, sa'an nan kuma su shiga wata damuwa, wasu ma a rasa gane kansu. Idan da a ce an nema likita, da zai iya shawo matsalar da wuri. So amma rashin fuskantar likita sai ya sa ana magani daban, cuta daban. Wannan shine yake haifar da yawanci mata su rasa rayukansu.
Yanzu malam kenan kana nufin inda a ce an je asibiti da yanzu mahaifiyata tana a raye?
Eh Binta, cuta ce ta likita. Idan da an samu likita zai iya ceto rayuwarta. Amma
Kada ki damu ko? Za mu samu.
Don haka ni bari zan koma in ci gaba da kallon ƙwallo.
To shi
Na bar ku lafiya.
Sai an jima.
To kar ki damu. Insha Allah, Allah zai sa abin nan a bincika kuma a san yaya abin nan da inda za a kasance cewa a samu maganin wannan abin. Insha Allah.
To Allah ya sa.
Kawai mu tafi abin mu.
Amma kuma kin san dole ne in damu ko? Bero, da Allah nan wurin nan ma me ake nufi da shi? Ya na kina ta faman kallon Mike, ko dai kina son shi ne?
Mike so kuma? A'a, haba Mike, ai abokina ne kawai, kuma kwararre mai iya buga bal ne.
To. Wallahi hankali na gaba ɗaya baya a kwance tunda Ƙofa Ade ya faɗa min cewa inda a ce an kai mahaifiyata asibiti da yanzu tana raye. Na ƙara magana kuma still kina kallon shi? Me ke damun ki ne?
Sorry, sorry da Allah, sorry. Me kika faɗa?
Ban sani ba.
Haba, ki haƙuri ƙawata, haba mana. To faɗa min mana.
Ni ba zan ƙara maimaitawa ba.
To haushi kai, haba tashi zuwa ina kuma, haba mana, ki haƙuri. Yi haƙuri mana.
Na dai faɗa miki, ci gaba kawai da kallon shi.
To kallon shi, to akwai wani abu a cikin kallon shi ne?
A'a, to ki je ya faɗa miki abin da yanzu nan na faɗa miki.
Subhanallah. Haba mana.
Mu je, break ya ƙare.
Kuma? To shikenan.
Ba za ki jira ni ba?
To yi sauri, ina jira.
Ko jakana ki ce ma za ki taya ni in ɗauka jakana.
An kin bata min rai.
And the medulla oblongata and glaucoma suppressions, desperation and destroyer and destroyer. Diplomatic committee and
Sabature.
Veronica.
Sannu.
Yawwa, sannunku.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya karatu?
Lafiya lau.
To madalla.
Sabature.
Eh?
Ka tuna wannan tambayar nan da na maka akan rasuwar mahaifiyata?
Kai. Ina ƙoƙarin, amma kai ku shigo ku zauna, ina ƙoƙarin tunawa ne, ku shigo ku zauna. Kai. Oh, magana iska.
Eh, shi. Dama mun yi magana da Ƙofa Ade ne akan rasuwar mahaifiyata. Ya ce mana ba wai cutan iska ba ne ya kashe mamana. Cutan postpartum depression ne.
Papato?
Sabature, aka ce post depression.
Partum
Oho! Papatan depression? Ah, da Allah in ji mana. Da Allah, ko da Allah za ku rubuta min kalmar nan? Ku dan rubuta min.
To shikenan.
Yawwa.
Ai kuma shine yasa Binta tana so ta zama likita. In ta zama likita sai ta tabbata cewa a cikin farin gari duk matan da za su aihu su daina mutuwa akan aihuwa.
Kai, dan haka nake son ku wallahi kawaye na. Ai kuna da ƙoƙari da ƙwaƙwalwa. Duk abin da ke damun ƙauyen nan za ku yi sauri ku yi ƙoƙari ku magance wannan abin. Allah baki sa'a Binta. Ki zama likitan nan, ki taimaka wa mutanen ƙauyen nan.
To, sannan Sabature, shikenan.
To ba damuwa. Yawwa, sai an ji mun.
Za mu kama tafiyan mu.
A tafi gida, a je a ci tuwo, a ci shinkafa, a tsaya kuma a karanta littattafai da kyau. Saboda duk kalmar da ta maku, duk kalmar da ta ɓace maku, ku dawo nan gurin zan warware muku. Ina ƙoƙarin zama gwamna ne.
Gwamna Bature?
Gwamna.
Gwamna fa kace? Bature kenan. To Bature, wa zai baka kuɗin da zaka yi takara haka zama gwamna?
Ka ji matsala ta. Wallahi, your brain is blocking, no knowledge, no anything. Is condemning.